Sauti na biyu, bayani kan tarbiyyar yara da yake zo muku daga cibiyar Matahaidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Mun riga mun yi bayani kan matashiya ta farko, samar da yanayi mai dacewa wanda zai maganin samar da yara masu matsaloli a kowane janibin rayuwarsu. Idan ba a samu iyaye masu sajewa, masu dacewa, masu haɗin kai, masu ƙauna, to lallai za a samu yara ba za su iya samun yanayin da za su taso da tarbiyya ta Garba. Matashiya ta biyu shine alaƙar soyayya da ƙauna. Idan iyaye ba su da wani alaƙar soyayya da ƙauna tsakaninsu, to wannan yana daga cikin musiba babba tsakanin yara, tsakanin 'ya'yansu. Kamar a ce ƙasa ce babu alaƙar ƙauna tsakanin masu mulki yasu yasu. Misali, ana rigima tsakanin shugaba da mataimakinsa. Mun ga abin da ya faru a wancan ƙasa, Sudan ta Kudu, yayin da aka samu matsala tsakanin shugaba da mataimakinsa ya kai ga yaƙi, aka lalata ƙasa, aka rusa ta, aka kashe mutane bila adadin. Rashin ƙauna da soyayya yana nufin haifar da rashin nutsuwa, rashin zaman lafiya. Don haka ne Ubangiji Subhanahu Ta'ala ya muhimmantar da wannan ɓangare, cewa daga ayoyinsa ya halitta muku daga rayukanku biyu, wato namiji da mace. Me yasa yi maza da mata? Domin a samu nutsuwa zuwa ga wannan matan, su ma matan su samu nutsuwa zuwa ga wannan mazan, domin rayukan da inda miri yake koma zuwa gare su maza ne da mata. Sai namiji ya samu nutsuwa idan ya koma wajen matarsa, sai mace ta samu nutsuwa idan ta koma wajen mijinta. Wannan ban taɓa samun wani yayi bayani irin wannan ba game da wannan aya. Rayukan nan da na maza da na mata ne. Ba kawai namiji ne yake samun nutsuwa ba idan ya koma zuwa gare ta, ita ma me tana samun nutsuwa idan ta koma zuwa gare shi. Waje alabainakum mawaddatan wa rahama, ya sanya ƙauna da jin ƙai tsakaninku, kamar yadda ya zo a cikin Suratul Rum aya ta 21. Allah ya kira ta rai don muhimmantarwa, cewa janibin rai shine babban muhimmi a jikin mutum, ba ɓangaren jikinsa ba. Idan rai ba ta samu nutsuwa ba, to jiki ba zai huta ba, ba yadda za a jiki ya huta. Kullum fitina ce, kullum rigima ce, kai tana ma iya kaiwa ga zage-zage, tana ma iya haddin kaiwa ga haddin dake-dake da ɗaukar ma abin duka a daki juna. Wannan shine fitina babba a cikin gida, ya zamanto miji da mata babu alaƙar soyayya tsakaninsu. Don haka tun farko kada a bari a yi auren da babu alaƙar soyayya tsakaninsa tun farko. Idan ya zamanto haka ne da'iman, shi in baya son ta, ko in ita ce ba ta son sa, ko in duka biyun ba sa son juna, to lallai taɗiya ta zo. Da sannu za mu zo bahasin aure a bayanan sautukanmu na aure kan babu tilas a aure sam. Allah bai da auren tilas ba. Ahlul Baiti sun ƙirga shi a matsayin ba ma aure ba ne. Wayanda suke ba mabiyansu ba suna yin shi a matsayin aure, sai zamanto su a wajensu aure ne. Rahamar da muka samu shi da Ahlul Baiti suka zartar da shi a matsayin aure, kuma suka umarci mabiyansu su yi mu'amala da shi a matsayin mu'amala aure. So da wajen wayancan aure ne, duk da kuskure ne a wajensu, ba sa ganin shi a lissafin aure. Saboda haka idan aka samu aure na ƙiyayya da gaba tsakanin juna, to fitina ta faru ta farko. Yaro ba zai sami inda zai samu nutsuwa ba, domin wani abu da yake faruwa shine wanda yake kar mutane ba sa kula da shi. Wani abu ne ba a riskarsa, shine sautari idan misali aka aura mace namijin da ba ta so, idan ta samu ciki takan ji haushin wannan mutumin da ya mata ciki. Idan ko ta haife wannan cikin, tana iya zuba wa wannan ɗan ko ‘yar da ta haifa Dukkan bala'in ƙiyayya na waccan ƙiyayyar da take wanda ya mata wannan cikin, tare cewa mijinta ne. Za mu gan shi yana faruwa a cikin society. Idan mace ta samu ciki ba ta so, yadda take kyamata cikin, kuma daga baya sai ya canja ya koma gaba da wannan yaron ko yarinyar. Kai ba ma wannan ba, wani lokaci zai iya yiwuwa a ce ma tana son mijin amma tana ƙin ɗaukar ciki, ko a yana son matar amma kuma yana ƙin ta yi ciki. Kun ga dai da so tsakanin su ko to, amma sai wannan tunanin sai ya canja, sai ya koma kyamatar cikin, sai ya koma kyamatar yaron ko kyamatar yarinyar. Sai wannan ya yi tasiri wajen alaƙa tsakanin iyayen da 'ya'yan a wajen mu'amala. Sai su ki muhimmantar da su a mu'amala, wanda daga baya yana iya kaiwa ga rushewar tarbiyyar yaran. Sai ga duk inda ya je shi bai damu da shi ba, ko duk inda ya je bata damu da shi ba, ko duk inda ta je ɗaya daga cikinsu ko dukansu ba su damu da ita ba. Haka sai rayuwar yara ta tozarta. Saboda haka alaƙar soyayya da rahama da jin ƙai da za ta kasance tsakanin miji da mata ita ce za ta samu musu nutsuwa da kwanciyar hankali da rashin tashin hankali da nutsuwar rai da nutsuwar jiki. Kuma ita ce za ta kai ga ƙarfin ginin iyali, wacce za ta kai su ga girmama juna da taimakekeniya ga juna wajen warware dukkan mashkiloli da matsaloli da ma za su iya fuskantar su. Tilas ne a samu wannan domin a samu daidaiton alaƙarsu da yara. Akwai wani marubuci da ya rubutu kan na littafi Mashakilul Aba fi Tarbiyatul Abna, Dr. Spock, a cikin littafinsa shafi na 44 ya kawo wannan matsala, yayin da yake cewa samun nutsuwar ran yaro, samun nutsuwar ruhin yaro da jikinsa da rayuwarsa gaba ɗaya yana buƙatar samun alaƙa mai ƙarfi tsakanin iyaye kodayaushe. Yana buƙatar samun sajewa tsakanin waɗannan guda biyu wajen fuskantar duk wani nauyi na rayuwa da yake fuskantar su. Kenan wajibi ne a samu dawamar alaƙa a kowace marhala tsakanin miji da mata in ana son wannan nasara. Soyayyan nan, kada a ce akwai soyayya amma yanzu ta lalace, a wannan zai lalata komai. Dole soyayyan nan ta kasance lokacin aure, kafin haihuwar yaro, kafin ma samun cikinsa, lokacin samun cikinsa, kafin haihuwarsa, bayan haihuwarsa, har zuwa girmansa. Idan da za mu kaddara an samu alaƙa mai kyau tsakanin miji da mata kafin su haihu, amma lokacin da take ciki sai aka samu lalacewar alaƙa, ya zama ba mai ƙaunar juna, ba mai son wani, to wannan fa zai iya tayar da matsala ga yara. Kai ba ma wannan ba, bayan haihuwar yaron ma soyayya tsakaninsu ta tafi, rashin nutsuwa ya same su. Kai ba ma wannan ba, yaro ya girma idan iyayensa suka koma maƙiyan juna, wannan yana juyawa ya mayan masa da mummunan sakamako a rayuwarsa da tarbiyyarsa. So da haka kenan wannan soyayya ana buƙatar ta a kowace marhala ne ta rayuwarsu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.